Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Abba Kyari ya fara samun nasara a shari'arsa a kotu kan zargin hodar Iblis. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shaidu sun tabbatar wa kotu cewa bayanan kira na Abba Kyari ba su nuna wata hudarsa da dilalan ƙwaya ba. Wata shaida daga kamfanin MTN Najeriya ya bayyana wa mai shari'a Emeka Nwite na babban kotun tarayya da ke Abuja a jiya Alhamis cewa bayanan kiran waya na mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ba su nuna wata hulɗa lambar da ke alaka da wani wadda ake zargi da safaran ƙwaya mai suna Mike Koke ba. Shaidan mai suna Adesina Asasi, wadda ke aiki a matsayin shugaban ƙungiyar kula da matsalolin gaggawa na sashen gudanar da bincike na MTN, ya bayyana hakan ne yayin bayyanar shaida da ya bayar bisa sammacin kotu a ci gaba da sauraron shari'a da ke gudana. Fasasi ya ce ofishinsa da ke kula da bukatu da suka shafi rikicin abokan ciniki da binciken hukumomin tsaro kuma sun duba bayanan kiran Abba Kyari, inda ba su gano wata hulɗa da wadda ake zargi ba. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin jihar Yobe ta raba tallafin kuɗi ga iyalan 'yan banga da suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka samu raunuka a bakin aiki. Kuɗaɗen, wanda daraktan ayyuka na musamman Muhammad Alhaji Baba ya mika a madadin sakataren gwamnatin jihar, sakamakon umarni da gwamna Mai Mala Buni ya bayar na yin haka. Wannan shirin dai wani ɓangare ne na shirin jin daɗin jama'a na jiha ga jami'an tsaro domin tabbatar da cewa iyalan 'yan banga da abin da ya shafa sun samu tallafi. Karkashin shirin, kowane dangin ɗan banga da ya rasu ya karɓi ₦500,000, yayin da waɗanda suka jakata aka ba su ₦200,000 kowanne su. Da yake jawabi a lokacin rabon kuɗaɗen, daraktan ya jaddada kudirin gwamnati na haɗa kai da duk masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro da suka haɗa da ƙungiyoyin 'yan banga domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ake samu a jihar Yobe. Ya jajantawa iyalai waɗanda suka rasu, ya kuma yabawa jajircewar sadaukarwa da 'yan banga suka yi wajen tabbatar da tsaro a jihar. "Jarumtar da kuke nunawa, lallai kuna yin bisa ka'ida, kuma jin daɗin ku ya kasance babban fifiko ga waɗannan gwamnati," in ji shi. Tallafin kuɗi wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa tsarin tsaro al'umma da kuma ba da agaji ga waɗanda abin ya shafa da yaƙin da ake yi da masu tayar da kayar baya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.